الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara ƙaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci, Masjidul Imam Malik rahimahullah, da ke cikin babbar tashar Lela, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Risala ta Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Duk da yake makon da ya gabata ba mu karatu saboda wasu matsaloli, amma satin da ya wuce, yani wanda a gaba ga wancan kenan, muna cikin karatu a cikin babi na alƙalanci da kuma hukunce-hukuncen shaidu. To muna cikin magana game da hukuncin shaida ko rantsuwa ga wanda ya kawo ƙara kotu. Mun kawo wata babbar ƙa'ida wanda mun kace ta ce matsayin ƙa'ida fiqhiyya, wanda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: albayyinatu al mudda'i wal yaminu ala man ankara, cewa kawo shaida yana bisa wayan wanda ya kawo ƙara, shi kuma rantsuwa tana bisa wuyan wanda ya yi musu. To ma mace cewa idan mutum an ka gabatar da shaida daga alƙali, alƙali yanke hukunci, bi ma'ana an kawo kes, alƙali ya yanke hukunci ba tare da shaida ta wanda ya kawo ƙara ba, to daga baya sai ya kawo shaida. To wancan lokacin mun ce alƙali yana iya yin hukunci da wannan shaida da aka kawo yanzu, idan har shi wanda ya kawo ƙarar bai san da shaida ba tun farko. Amma idan tun farko ya san da shaidan nan amma bai kawo ta ba, sai daga baya ya zo da shaida, to nan ba za a yi aiki da wannan shaida ba, saboda tuhuma ta cewa yana yiwa ya kawo shaidun nan yanzu saboda tayar da wancan hukuncin. To yau a shafi na 132, ina fatan kun gani ko? Nan malam ya ce: wala yuqda bi dhalika fi nikahin aw talaqin, inda yake cewa yuqda bi shahidin wa yaminin. An gane? Nan za mu tashi wa yuqda bi shahidin wa yaminin. Kuma ana hukunci da shaida guda da kuma rantsuwa. Wato yadda abin yake shine, asalin shaidu na abin da ya shafi harkar cinikayya biyu ne, namiji biyu. In ba namiji biyu ba, to namiji guda, mace biyu. Har ma mai risala ya ce ita mace in ta yi 1000, to matsayinta guda da mace biyu dai. E, ba a ce a kawo mace huɗu matsayin namiji biyu, a'a, mace ko 1000 ne, to matsayin da mace biyu suke. To yana yawa a kawo ƙadiyya a kotu, amma a nemi shaidu guda biyu a rasa. Kai, amma nemi shaidu ɗaya namiji da kuma mace biyu, kuma guda a rasa. To ya halatta a yi amfani da wannan shaida guda, sai shi mai ƙara a bashi rantsuwa. Wannan rantsuwa kamar matsayin shaida ce, ga shaida ta fili, sannan kuma ga rantsuwa, sun zama biyu kenan. Eh, a makofin shaida da aka rasa an zan biyu. An gane ko? To ana wannan shi ne ce fil amwali, a cikin dukiyoyi. Ina sa ran kamar malam yana son Ya fassara mana wastashhidu shahidain min rijalikum fa in lam yakun rajulayn fa rajulun wa imra'atayn wa imra'atan mimman tardawna minkum min ash-shuhada. To a nan yana yiwa ya istinbadi ne cewa to tunda babu shaidun biyu, to bari a kawo shaida guda da kuma rantsuwa. Don mi? Saboda kuɓutar haƙƙi. Wala yuqda bidhalika fi nikahin, amma ba a hukunci da shaida guda da kuma rantsuwa a cikin harkar auratayya. An gane, ana yi ne ga cikin harkar dukiyoyi, ko iya fahimtar wannan harkar saye da sayarwa, jingina, an gane, jinga da sauransu da sauransu. Amma ga harkar aure, idan mutum yana sa kulla aure a wajen tahammul, an ce tahammul shine wajen kulla auren a ce a kawo shaidu, to ba a cewa babu shaidu biyu amma ga guda, a maimakon shaida guda bari mu yi rantsuwa, ba a wannan. Ko kuma inda al'ada, yaushe inda al'ada shine auren can da ya samu rikici, rikicin an kulla auren ko ba a kulla ba, ana kokonto tsakanin miji ko ɓangaren miji da ɓangaren waliyin mata, auren an yi ko ba a yi ba. Kaga yanzu ba za a nemo shaidun an yi. To yanzu ba a tuwa kotu a ce to ai yanzu babu shaidu biyu, ga guda mai nuna cewa an yi auren nan, saboda haka zan yi rantsuwa matsayin makofin shaidu guda. Ba a yi a nan. Me yasa? Saboda al'aslu fil abda'i al-hurma, ƙa'ida ce wannan fiqhiyya. Asali ga harkar farji haramci, haramci shi asali. Wato duk mata da ka gani a duniya asalinta haramun ce ka taɓa ta, sai da mi? Sai da aure. To wannan asalin abin da zai jijjiga shi abu ne babba, bi ma'ana abin da zai mai maka da matar da ba taka ba ta zama taka abu ne babba. An gane ko? Dole sai da shaidu biyu gangariya, ba magana shaida guda da rantsuwa guda. Ka je yadda yake mamanta maka tsakanin dukiyoyi da kuma auratayya, duk sauƙi bisa ga harkar aure, ba wasa da aure. To a wajen kulla auren dole sai da shaida biyu maza. Haka ma a wajen rikici wajen shi auren ana neman yake miji ko to guda an kai, amma wannan ko guda an kai. Amma yau da za a samu shaidu guda biyu cewa ai ya shaida musu sadda sakin nan biyu yayi, ya zan biyu. Yanzu waɗannan shaidun sun zama kamar su ne ga garbadau na cire shi daga haƙƙin da an gaba shi. Amince wannan ko? Ballantana a yi sakin babu shaida, ya ce saki ya yi guda, ta ce ita biyu ta yi, to alƙawlu ƙauluhu, magana sa ke ɗauka don ta farko a hannunsa saki yake, ya kuma ce bai saki ba, kai ko kusa ya bai sakin ba, shikenan a nan duniya za a mai Masar matarsa, a lahira tana dama can ne shi alamar goyo zai hukunci, kuma ‘ya'yansu ‘ya'yan shi ne, tunda ba wanda ya sani.
Ko da shi ya sani.
Ko da shi ɗaya sani, ai dama shi ne mai maganar, shi ya sani tsakanin shi Allah ya san uku ma ya mata, ya ce ni dawa an kai ni duk wani ban yi ba, ya kuma santa mata.
Wanda in ɗayan za su yi gado ne.
Kwarai, za su gade shi, ai ba ka sani ba, ko ka sani? Ai ba ka sani ba kai. Shi ne ya san kanshi da kanshi, sai ita an ka zo kotu babu shaida, magana shi ake ɗauka. Don mi asali ya gonga hannunsa suke, hannunsa suke, sai ce ai ba suke so shi yagon matuƙar dai lahiya kalau yake, ba mara hankali ba ne. An gane, yagon hannunsa yake, ko mace bai saki ba, magana ta kare. Amma in ga shaida fa magana ta kare kuma. Nan muna magana akan babu wanda sani sai shi. To yanzu a zahiri zaman ba ƴaƴansa gado, ƴaƴansa ne. Amma zai na kiyama fa, ran kiyama can da Allah ta'ala zai tona asiri. Allah sa mu gane.
Aw haddin, haka ma wajen zartar da haddi ba a wani da shaida guda da rantsuwa. Misali, ya yi zina, sai an ka samu shaidu ɗaya shi ya gan shi. To ba ta wannan shaidan ya isa saura a yi rantsuwa ba a yi. A ko da shaidu ko kuma kai da kace ka gani a ma haddin ƙazafi. An gane ko? Duk in kun kula, harkar aure harka ce mai hatsari, harkar saki ma harka ce mai hatsari, tunda rusa usura abu ne mara kyau. Duk da yake hadisi na da rauni mai cewa abghadul halal ila Allah inda Allah at-talaq, ila Allah ko at-talaq, wato halal mafi abin nan mafi hushi a wajen Allah shine saki. Duk da ke malaman hadisi suna sun ce wannan hadisi mai rauni ne, amma ma'anar hadisin mai kyau ce. Me muke nufi da ma'anar hadisin? In mun ka zo mun kai nazari na masalih, maslahar da a cikin saki da kuma mafsadar da a cikin saki, to za ka samu mafsadar da a cikin saki tafi yawa. Don me? Za ka ga akwai laifuka da yawa da saɓani tsakanin ma'aurata. An ka jero matakai daban-daban na gyaran matsalolin. An ce in ita take maka ba daidai ba, ka kaurace mata, kai mata wa'azi. Ka kusa in ba matsala ba magana wa'azi ko? Yawa, kina akwai matsala dai, ai wa'azi. In ba ta daina ba, ka kaurace mata. In ba ta daina ba, ka dake ta. In ba ta daina ba, a zo a zauna magana sulhu kai. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Na Allah ta'ala bai ce saki ba, islahan dai sulhu dai, ko zaman ko wacewar dai. Ka gani? To kaga kafin a zo wajen saki kenan an buga gabas da yamma, kaga dai ke ɗabi'ar taka da tata ba system guda ba ne. Don shi harkar aure da kasan system ne na kwamfuta. Idan ka sayo kwamfuta ka ajiye gabanka, ai na'urori da yawa ne suke haɗuwa suke baka aiki guda sada kake yi. Yawwa, lokacin da ka bata umarni, kila ka gama rubutu kasa yanta ko kai Control S save, amma ta ƙi. To ai ba dukan na'urorin ba ne sun ka ƙiya, a wani ne can ya ƙi. An gane ko? Sai ka ga system ɗin ba ta da kyau. To mace ka da ka auro, abin a system mai kyau tsakanin kai da ita shine ka zama kana sama kai, ita kuma tana ƙasa. Ga komi, ina gaya maka, ga komi kana sama tana ƙasa, ga komi ka bar umarni ta zartar, ka yi hani ta hannu. To wannan system ne mai kyau. Amma ka ce bari, ta ce daƙin bari, to system bai da kyau. Aikata, ta ce ba zan aikata ba, wannan system bai ba. Ko ka auro wadda ta fi ka ƙarfin jiki ko ƙarfin dukiya, system ɗin sai da a tafi haka nan haka nan. An gane ko? To irin wannan yanayin da saki ya auku babu laifi. Don mi? Aukuwar shi ƙila shi ne mafi alkhairi, tunda in ka ba da umarni ba a yi, kaga wannan kawama Allah ta'ala ya baka an ƙwace maka ita. Sai mun kara wajen mafsar da a cikin saki, ita kuma fa da kai da ita kun yi aure, ga yaya an samu, da kai da ita kuna gida guda, ‘ya'yanku suna tare da ku, sai in kun so su zo gidan kakarsu su kwana ɗaya su dawo. In gari ya waye, ta yi musu wanka, kai kuma ka fita ka nemo abin karin kumallo ka kawo, ka ci, ta ci, suwa su ci, ka je ka kai su makaranta ko su tafi, da sun dawo sai gidanku. A lokacin da kun ka rabu, musamman al'ada irin tamu, ko ba irin tamun ba, in kun ka rabu to za a dai rabe, ko dai kawar mata gidan irin ƙasashen da sai dai ka bar gida kai, ko kuma ta gidansu irin nan da ba sun ciwon kansu ba su matan.
Ƙwarai ku da gaske, kake da 'ya'ya da yawa wai kace ke wallahi gidan ku ki ke je can gidan ku kila ma haya ake yi. Mana kai kace ina nan ta gidansu ga 'ya'yanku 'yan shekara 5, 6, 3, 4, duk yaron da bai kai shekara 10 ba, to shi yana marmarin baban shi, yana marmarin uwa ta yi haka yake. Kila lokacin ta kwashe kayanta su bi ta, kai kuma kana nan kana zulumin yaranka, su wasa zulumin ubansu. Gari ya waye, dama sun saba kullum su da kai daga bacci, suna hawan kanka da cikinka, su dawo gidanka, an yi kuma su koma can. Ka gani suna ta yawo ga hanya, mashin kila kaɓe wani, ko yan mashin sai a mata fyaɗe, ko a ɗauke ma wani gaba ɗaya. Haka dai abubuwa ga sunan da daban-daban. Me ya haifar da wannan? Saki shi ya haifar da wannan. To kaga in mun ce ma'anar mai kyau ce, ba mu ƙarya ba. Tabbas in ka kula da abin da ke biyowa bayan saki, abu ne mara kyau. Wallahu alam. To irin wannan, a ce ga shaida guda ne ya shaida an saki, to sai an kawo mutum biyu. Idan babu mutum biyu, ba za a ce guda ya isa ba da rantsuwa. Don mi ba mu san mu rusa wannan bango? Ana gane ko? Ka gani? Haka ma haddi, kashe mutum, ka shaida kashe mutum, a ce ɗaya guda ya isa kai guda ya rantsuwa ya ta lahira, la. Wala fi dami amdin, ko kuma cikin jini na me da ganganci, an kashe wane da gangan. Yanzu ana so a kawo shaida, sai zan guda ne ɗaya shaida, ba a shato a yi rantsuwa, su zama biyu. Aw nafsin, ko rai, yani nan a zahirinsa rai ba na ganganci ba, illa ma alƙasama, sai tare da me raba rantsuwa. Mun taɓa yin can bayan, za ku tuna cewa an kashe muku ɗan uwa, kuma ga shaidu manya-manya na fili sun bayyana. Na farko dai an same shi ƙofar gidan wanda dama an san maƙiyansa ne, ko kuma an samu maƙiyansa ya fito daga gidan shi da wuƙa zare, ko babu wuƙa dai an gare shi ya fito daga gidan shi ƙarshe, ko kuma jiya sun yi haɗa baki ya ce sai na ga bayan ka, gari ya waye kuma an ga ya mutu. Duk wannan alamu ne masu nuna a ba ku dama ku iyalansa. Ka ga shaidu can, ka gani? Shine ma'ana illa mal kasama. Ga shaidu can da muka ambata, sannan ga rantsuwar da za ku yi, shine wannan. Ana iya haɗa shaidu da me da rantsuwa, alkasama shine fin nafsi. Wa qad qila, wasu malamai sun ce yuqda bi dhalika fil jarahi, ana yin hukunci da shaida guda da rantsuwa ga laifin da an na rauni, jarah, raunuka. To wannan kenan. Mala ya ce wala tajuzu shahadatun nisa'i illa fil amwali. To ku sani fa, shaidan mata ba ta halatta sai cikin abin da shafi dukiyoyi kawai, cinikayya, ma'amalolin kuɗi, su kaɗai an kai da mata su yi shaida. Mata ba su shaida cikin harkar zina, haddi ba sa yi. Ba su shaida wajen harkar aure, an gane ko? Ba su shaida wajen harkar saki, da ba su shaida, rauni gare su, rauni gare su. Mace Allah ya mata rauni, a lokacin da an ka zo kotu za a zartar da wani haddi, tausayi yake kama ta, amma ba ta tunanin irin shi abin da ya aikata can baya, an gane ko? Wato tana da nasikh wal mansukh ne ita mace. Wani abu yana zuwa sai shahe da ƙwaƙwalwa, da haka kake gani idan kai mata huɗu ba, kai mata huɗu ba, wani ke jike jike ce ta ɗauka, sai wani zuwa sai shahe wannan abin gaba ɗaya, sai ta manta da shi. To tana da wannan, duk abin da wani yayi an kai mishi haddi, ba ta kallon wancan abin da yayi, sai tana kallon shi yanzu yanzu ga kashe za a kashe shi, an gane ko? Ko da ko shi ya kashe 100, ba ta kallon wannan. To wannan kenan. A da yake abin ya riga ya watsu. A zauna ina kallon wani clip da ɗaliban Abdul Jabbar sun ka saki a shafinsu na Ashabul Kahfi war Raqim, Yanda yake manganu yana jinjinawa, zai ba manzo Allah sallama kariya, kuma akan wannan duk wani hadisi sai ya tono su, sai ya tona asiri, sai ya bayyana dukkan abubuwan da an ka ɓoye a ciki. In har an ce shi za a kashe shi, to ya za a yi da Faransa, ya za a yi da Turawa, da sauransu da sauransu. Na zana da matan gida sun kace, wayo, shi ne wanda za a kashewa, shi ne an kashe makuncin kisa. Ka gani? Sai nake ce musu, barnar da shuka ƙasar ga za ka shekara ba ki gama sauraron ta ba. Shekara kina yi kullum a same ki ba ki gama sauraron barnar da ya ba. To kaga wancan barnar ko da ta san da ita, an shafe mata ita. Yanzu tana kallon yanzu daga ga mutum nan ga nan za a yi zai zama gayi, duk ba shi ake kallo ba. An fahimci wannan ko? Ayyuwa, kamar yadda ta'alilin da shi alƙali ka inda kun saurara da ya kanta wani sashe, ya ce kuma sashen nan an umarci alƙali inda zartar da hukunci ya halarto da wani abu a ran shi. Wani abu ne, tunda muna babin alƙalanci, shine wani kai ya aikata irin wannan laifin nan gaba. To duk haddi wannan shine babban makasudinsa, kowane iri ne. Yani wani kada ya ƙara aikata irin wanga, da haka a yi yadda duk wanda ya gane zai tsorata. Sannan kai naka haddi in ba na kisa ba ne, a yi ma yadda kai ba za ka koma ba. In ma na kisan nan dai wawa ba.
Na'am malam.
Na'am.
Wato kamar yadda an gaci ba a ɗaukar shaidun mata ta wani ɓangare.
Eh.
To daga cikin maza malam akwai masu irin wannan launin su ma.
Eh.
To su za a iya ɗaukar shaidun su ko kuma ya?
To matuƙar da ya cika sharuɗa na karɓar shaida, shi adili ne, musulmi ne, kuma ya balaga, ba kuma bawa ba ne, ɗa ne. Wannan rauni na shi bai hana karɓi shaidar shi. Ka fahimci wannan ko? Saboda abin da ake la'akari ga aiki ko yaushe mafi yawa a galabi, mafi yawancin maza suna da ƙarfin zuciya, mafi yawancin mata suna da raunin zuciya. Kamar ana sama yayin mata sojoji ko? Ka gani? Kuma ana samun maza wanda suke ba su iya zuwa soja, ba soja ba wani ko waje bai ile kowa. To ba al'akari da wannan. Shari'a tana magana ne akan galibi mafi yawanci. Wa mi'atun ra'atin kam ra'ataini, mala ya ce mace 100 matsayin mace biyu suke. Yace wa zalika ka rajulin wahid, kuma wannan kamar namiji guda ne. Wato wajen shaida inda ya halatta su zo su yi shaida, inda aka ce farajulun wa mar'ata ne ko? To wannan wa mar'ata ne ɗin nan in 100 ne matsayin mace biyu suke ne. To in ma sun kai 1000 na mala mace 100 ne kamar matsayin mafi yawa, matsayin dai namiji guda ne duka. Yuqda bi zalika ma'a rajulin, ana yin hukunci da haka tare da namiji guda, mace 100 namiji guda matsayin shaida biyu ne. Au ma'al yamini, ko kuma tare da rantsuwa. Kenan mace biyu in ba namiji suna iya zuwa matsayin namiji guda, sai a cika shaida da rantsuwa. An gane ko? 100 ma matsayin namiji guda ne, sai a cika shaidar da rantsuwa. Malace fi ma ya juzu fihi shahidun wa yamin, a cikin abin da ya halatta a yi shaida da kuma rantsuwa, harkar dukiyoyi kenan ko a zama ambata. Wa shahadatu imra'ataini faqat fi ma la yattali'u alaihi ar-rijalu min al-wiladati wal istihlali wa shibhihi ja'izatun. Shaidan mace biyu a malikiya, mace biyu. Jama'a akwai mazahib ɗin suke ganin cewa a wannan fagen mace guda ta halatta, amma dai a mazhabin malikiya sun ce mace biyu ɗai kawai, ba tare da mi rantsuwa ba, ba tare da kuma namiji ba, ta halatta cikin mi fi ma la yattali'u alaihi rijalu, ga inda duk maza ba su iya leƙawa, ba sha'anin maza ba ne, ba layansu ba ne. To a nan mace biyu sun halatta su yi mi shaida. Ya kawo misalai, ya ce min alwulada, kamar harka haihuwa. Shin wance ta haihu ko ba ta haihu ba?
Wa ya leƙa ba mata ba? To ya halatta nan su yi su leƙa kuma su ba da shaida a karɓa. Ko lokaci ta yi ɓari ko ba ta yi ɓari ba. Tunda ai muna gina hukunce-hukuncen shari'a da wannan abun. Irin harkar idda, ka gani? Haka abin nan nasaba, riskar da nasaba, da sauransu da sauransu. Ko kuma an saru da ita ko ba saru da ita ba. Duka ya halatta mata kawai su leƙa, ko kuma rashin lafiyar al'aurarta. Suna rikici da mijin, ya ce ba ta lafiya, ta ce alaha talau. To ne halatta mata su leƙa su biyu. A wajen wasu mazahir kuma mace guda tana iya leƙawa. Dan layan su ne. Wal istihlal, da kuma yaro ya kuka ko bai kuka ba, istihlal. Sadda an kai shi ya kuka ko bai kuka ba. Saboda me? Riskar da nasaba ko da kuma gado. Ya gada ko a gade shi. Dan don da an kai shi bai koka ba, ba a gadon shi, bai gado. Amma in ya faɗo ya koka, bayan ya koka sai ya mutu. To yana iya gada kuma ana iya gadon shi. To don nan mata suna iya ba da mai shaida. Da haka ma da cewa shibhi da abin da ya kama da wannan duk ana iya gani. Idan a ce wane mata maza ne, to a leƙa gani namiji ne ko mace, amma kuma ga na gaban shi. Kaga yanzu mi idan jayar da cewa mace ce yafi yawa, to ya halatta nan mace ta leƙa ta gani can ƙasa ya yake. An gane ko? Wa alaikum salam.
Na ji ka bayani da kace mace kai namiji
Eh.
ko ya mutu yana da gado, yana da ana gado da shi ana
Ka ƙarin bayani ko? To, yadda abin yake, watakila uban ya mutu, ana da cikin yaron, ka gane ko? Sai an kai yaro, yana tahowa shi ma in yar sai ya mutu, yana gano uba ne wancan da ya mutu. Yawwa, an gane ko? Eh, dan mi ya rayu shi yana raye bayan mutuwa uba ne. Dan haka yanzu in za a raba dukiyar uba, cikin magaran shi akwai ɗanga kasan shi, kaga nan ya gada ko? Yawwa. Ko kuma yana kokawa sai uwar ta mutu, tana mutuwa shi kuma daga baya sai ya mutu, kaga yana gado mata yi ana. To tunda ya koka kuma ya mutu, kaga shi ma zan mutum kuma ya da mai yana dukiya, su ma na raye gare shi sai mai su gade shi, kaga ya gada an gade shi. Amma in ya faɗo bai koka ba dumus, to shi ba mutum ba ne, wujuduhu ka adamihi. Da haka bai cikin layin magadan wancan uban nashi, kuma wa ga uwa misali in ita ce ta mutu, kuma ba bai ma da dukiya yi. An gane ko? Wannan kenan. Abin yawa gare shi. Ana rattaba hukunce-hukunce da yawa ga abubuwa asbab. Da haka nan daga cikin hikima ta Allah subhanahu wataala sai saka mana asbab, dalilai, dalilan da akan su ne ake jera hukunce-hukunce da daman gaske. Na daga ciki hitowar rana daga gabas ta faɗi, duk wannan asbab ne. In ba ta hito ba, ana sanin yau juma'a? Ba a sani. In ku an ka san yau juma'a ko, to yau ne cikamakin wata 3 na idda wata. Misali, alfijir in bai keto ba, kana sallah asuba, to ka gani kenan an samu hukuncin sallah game ga ketowar alfijiri. Idan an ce wane ka yi sallah, in baka yi sallah ba za a yanke ma kai, rana ba ta faɗi ba har yanzu dai. An gane ko? To ba a cewa ta kun shi wanga bai sallah asar ba. Amma in ta faɗi fa, kaga yanzu dalilin faɗuwar rana za a yanke ma wane kai dan lokacin sallar asar yayi har ya wuce bai yi ta ba. Haka dai, haka dai, haka dai. Dan haka da Larabawa suke tambaya me a hikimar wata yana bayana Ɗan kaɗan ya zo kaɗan kaɗan, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, sai ya cika Lailatul Badar, kuma ya dawo yana ragewa. Me hikima haka halan? Sai Allah ya ɗauke su daga tambayar hikima, sai ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Ku bar wannan magana, wani harka ce ta falak, harkar geography ce. Ga abin da ya fi la'akari gare ku, wato shi watan an sanya shi zan matsayin sabab na tarattubul ibadat, dalili na jerantuwa ibadodi kala-kala. Daga cikinsu akwai mawaqitu linnas, lokuta na mutane ne shi wata, lokuta watan Ramadan, watan sallah, watan sallah babba, wal hajj da ake hajjin da ku Laraba kun ka saba da shi tun zamanin jahiliya. Ashe wannan hikima ce. Shari'a tana kawo abubuwa da yawa, fiqhu cike kiran abubuwa. Zaka ce haka gaji sai kan ka ya kusa cewa Allah sa mu gane. Shi ne mala ce ja'iza, irin wannan ya halatta. Na daga cikin abin da bai kawo ba shine idan mace ta zo ta same ka kai da matarka kuna zaune zama aure, ta ce, "Ah, shi wani ku ne annan? Mu ne annan ku. To ai kai na shayar da kai, na tura na shayar da kai nono." Kana saki sai ga ta kama ita ma, shi kenan aure ya rabu. An gane ko? Wa bar shaida kuma guda, aure ya rabu. Ka gani, mace ce na kuma guda, dan mai harkar ta ce dama inda adala ce an san da ita, amma ta kare. Lalle wani ayan ta kami kana baka nono, ke ma ayan ta kami kana baka nono, ko da ba lokaci guda ba ne, ko da tsakanin ku akwai shekara 5 babu aure. Ɗiyanka ne. An gane ko? Alwalad lil firash, ai ba za mu yanke mai nasaba ban ga yaro, ɗiyanka ne, ɗiyanta ne. An gane ko? Akwai ire-iren wannan tawili ana samun ta sosai. Ka samu wance ɗiyan wane ce kuma ƙauna wane ce. Abu ne murɗe, zamanin jahiliya ne, ya auri wata an ka haihe ta. An gane ko? Duk zamanin jahiliya ne an ka haihe ta. Shi ma tun jahiliya ce kuma sai ƙara auren ɗaya ce kuma ta haihu. To duka ɗan sun kamsa nan da wanga ɗiyan dashi ne fa. Shi wa ga wanda ya aura matsayin ɗaya ta da ɗaya ce, kuma wanda ya samu gare ta kuma ɗaya ta ce, ɗaya ce kuma ƙauna ji ga dai abubuwa ga sanan dai. An gane ko? Tunda to ba a cewa aure an kai zamanin jahiliya an taho a yanzu a ce wai ɗaya mana ku ba ne. Da haka ɗan sun kama musulunta ɗiyan nasu ne, da ana da da nasaba. Wallahu a'lam, saboda ana so aure ma kowa asiri. Ko sunanka Ibrahim Muhammad, kana so kana kuri da haka duk ko yadda abin yake dai babanka ne ko. To yanzu a ce wancan da sunan shi Michael, dan shi sunan shi Jacob, sun musulunta, a ce wai tunda da auren jahiliya ne ba ɗanka ba ne. La, har yanzu ɗanka ne. An gane ko? Wannan kenan. Ya ce wala tajuzu shahadatu khasmin, shaidar abokin jayayya ba ta halatta. Kuna husuma kai da shi, an saba kuna husuma kai da shi, ko da kuka harkar siyasa ne, kai a barin duk sanda ta zagayo ba kwa zama fati guda da shi. Kai kenan akwai jayayya ko? Akwai jayayya, kuna gari guda ko unguwa guda, kai ba ku taɓa haɗuwa da shi ba, saboda in kwaɗo bai yiwa ne, ba ka yarda shugabance ka, shi ma bai yarda ka shugabance shi. Da haka nan da ta taho kowa kwashe nashi layi, ana jayayya. To irin wannan bai halatta ya ba da shaida a kanka. Kana dama kawo matsala abin nan ko ke wajen alƙali, Allah bai yarda da wani ba. Me yasa? Saboda tuntuni kowa ya san mu abokan jayayya ne, kuma alƙali ya saurare shi. An gane ko? Ko kuma kun kai neman aure guda kai da shi, abokin jayayya ne ai, abokin jayayya ne ƙwarai. Habbi da aure Malam Ibrahim, ƙwarai da gaske. Ka gane? Habbi da aure. Eh. Ba dukkanin komi ba. Abinda an kasancewa rayuwa tana rowar shi. Ko? Mata ka da ka aure Allah kana son a ganta waje? Yau kaga rayuwa tana rowarta. Wani ma in za ta sayar niqabi, ko ba haka ba, ta sa wani har da safa. Ke wani ko magana an kai mata ga hanya ya ɗauke da hijabin ki sai ya ji babu daɗi. Kawai za a ce tora wata ne ko? To irin waga a ce wani da wani kun ka kasayya kai da shi, sai zo yana son ya ba da shaida a kanka, kana maka sai Allah bai yadda ba. Me yasa? Saboda manyan mata guda da shi khasm ne. An gane? Ka gani? Wala dhannin, ko wanda ake zaton jayayya kai da shi, zato, kana zaton dai bai zai maka adalci ba koyo shi ga abubuwa. Wala yuqbalu illa al-udul, wajen shaida ba a karɓa sai adalai. Wane ne adil jama'a? Allazi yajtanibu al-kaba'ir, wanda yake nisantar manya-manyan laifuka, musamman na zahiri na fili. Baya zina, bai shangiya, bai harkar caca, an gane ko? To ya nisanci manya-manyan laifukan da suna rusa tsarin rayuwar al'umma. Al'umma in ta ga wannan abubuwa ana yanzu ba ta jin daɗi, banda na ɓoye, tunda ba san kana yi ba. To wannan adali ne. Sannan kuma wala yasirru alal sagair, an gane, bai dogewa ga game ga aikata manya-manya ƙananan ƙananan zunubai, ƙananan ƙananan haka, bai dogewa wajen yin su. Ko ya yi ɗan kaɗan ne haka sai ya bari, da an tunatar shi sai ya bari. Yawwa. Amma wasu sun kawo irin muru'a wadda wannan abin ba zunubi gare shi ba, amma dai cika ɗan adam a wannan gari ko wannan yankin ya sa wani abubuwa. Misali kamar abin nan a ƙasar Hausa, mutum ya sa Allah kalla ciboti, Allah kalla, wannan shine sutura Bahaushe yayi, ka gani? To in ya sa hula ya ƙara kammala yayi, in ya sa malam malam ya ƙara kuma kammala. To suna ganin cewa dan bai samu malam malam ba ko yana yau babu hula ba matsala, al'ada ce. In ba haka ba ai Turai za ka gan suna yawo da tidi kwata ko wani lokaci da ya riga, ko ga bature mai kamfanin da shi ta kai kusan kila dala miliyan 10, amma kayan sawa shi ba su wuce guda uku, jeans da ya riga ta yi, kuma babu walla. Duk wannan 'yan musulmi ne ana iya karɓar shaidar shi, dan al'adar su kenan. Wala tajuzu shahadatul mahdudi, shaidar wanda an kanke ma haddi ba ta halatta. Mahdud, an yanke hukuncin mai haddi, ba ma yake abokin ta yake ne ma kware ku da ba mamaki. Wala shahadatu abdin, shaidar bawa ba ta halatta. Me yasa? Saboda shi bawa shi bai da cikakkar muru'a, ba cikakke ba ne cikin al'umma, da aka bai halatta ka ɗau shaidar bawa. Wala sabiyyin, ko ƙaramin yaro, shi kuma bai balaga ba, bai san me ake ciki ba, bai halatta karɓi shaidar shi. Wala kafir, haka nan bai halatta ka ɗau shaidar mai kafiri, don shi ku ba musulunci. Kun san sharɗin farko cikin shaidu al-islam. Da haka a musulunci duk wanda ba musulmi ba ba adali ba ne, ba adali ba ne. An gane ko? Don haka ina gaya mana a daidai irin wannan wurin, lalle mai iyakayin mu muna da rinjaye jama'a a ƙasar ga tamu, ko ba haka ba? Wala sai in mun so wanda musulmi ya ƙara mulkan mu, sai in mun so. To duk yadda musulmin nan yake, mu zaɓi abin mu. Ba yanzu nake magana ba, tunda yanzu alhamdulillah galibin su da musulmi ne, ko nan gaba in ta taho, to duk yadda abin yake musulmi naka shi an naka. Ba da za a yi arne kam arne kam a sai adali ne, amma musulmi ya da kalmar shahada, kuma kuna da abin da za ku faɗa mishi yanzu. Alaikum salam. Na'am.
Akwai iya shi dukkan da aka takaita mara da su ne aka ta kafa a kafin ko ne ko ce?
Shi kafiri ko wace irin shaida ce in dai matsalar ta musulmi ce. Amma can yasu suna yasu yi alƙali zai saurare su. Amma in dai kai matsalar ta kashe kai musulmi kai ƙara kotu, To bai halatta kawo kafiri matsayin shaida, bai yi.
Ko da ce ta hasmiya da an da misali faɗa.
Ko da ita ce, sai a galibi ya bi wata hanya daban, tunda ba dole ba ne sai da shaida mutum ake iya zartar da mai hukunci. An gane ko? Sai da bi wata hanya daban. Wallahu a'lam. Wa idza taba al-mahdudu fi zina qabila shahadatuhu. Idan wanda an kai ma haddi na zina ya tuba, kake kenan a zahiri mai bulala an kai masa 100 ba kisa ba ne kenan. Tunda yan jiwa ce, kaga ai magana ta kare, ya mutu. To wanga an mai haddi na zina bulala nawa? 100, sai ya tuba. To ana karɓar min shaidarsa. Wa bila shahadatuhu, dan ya tuba daga zinat. Ko wa ta tabal mahdudu ko fi zina wa bila shahadatuhu illa fi zina, sai dai cikin zina din. Na'am, sai dai cikin zina din. Wato zina yayi an kai mai haddi na wuzara 100, in ya tuba to ana karɓar shaida cikin kowace irin mu'amala in ban da ba da shaida ga zina. An gane wannan ko? Yawwa, shi ya zina farko, an yanke masa haddi na bulala 100 an mai, ya ce ya ko tuba, yanzu ya dawo ya zama adali kenan. To ana karɓar shaida shi ga harkar dukiya, harkar auratayya, saki da ko'ina ko'ina, banda ba da shaida ga harkar zina. An gane ko? Don tsoron kada ya zana son ya samu abokin abin haɗi. Ai kamar yadda an kame kai ma an maka, to nan ba a karɓa. Ko? Har koyaushe, har koyaushe a malikiya, har koyaushe haka mai yake, ba a karɓa. A nemi wanda dai, aga ai aibi ne wannan. Wato makwafin zunubi kaka yi. Allah ya sawaka. To lokaci yayi, saboda nan za mu dakata insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.